Na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji kafar yada labaran Siriya ta rawaito an kashe mutum uku a wani hari ta sama da Isra'ila ta kai wata unguwa a Damascus. 'Yan sanda a India kuwa sun harba hayaki mai sa hawaye kan masu zanga-zanga ta buƙatar gwamnati ta sanar da su farashin kayan abincin da suke nomawa. Rundunar haɗin gwiwar tsaro ta tafkin Chad kuwa ta ce ta kashe gwamman 'yan ƙungiyar Boko Haram a ci gaba da aikin kawar da mayaƙan daga yankin.
Idan ka haɗa za ɗan ta'adda da aka kashe fiye da guda 30 ko fiye da haka, saboda akwai wanda aka kashe ta sama jiya.
Hukumar Abinci ta Duniya kuwa ta yi shelar neman tallafi domin taimakawa miliyoyin mutane a Jamhuriyar Nijar da ke barazanar fadawa ibtila'in yunwa. To yau ce kuma ranar harshen, wato harshen uwa ta duniya, za mu ji mahimmancin wannan rana, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Aisha Sharif Baffa.
Sakataren harkokin tsaron Birtaniya ya ce gwamnati na da cikakken tabbacin cewa makamin kariya daga har-haren nukiliya na Birtaniya na aiki kuma za a iya dogaro da shi duk da matsalar da aka samu da shi har sau biyu a jere a yayin wani gwaji da aka yi. Grant Shapps ya cikin wani rubutaccen bayani ya bayyana cewa wata matsala ta afku a cikin gwajin, amma hakan baya nufin makamin yana da wata matsala. Matsalar ta afku ne a cikin teku daura da gaɓar ruwan Amurka. Sakataren harkokin wajen Birtaniya da kuma shugaban rundunar sojin ruwan ƙasar na cikin wato jirgin ruwan a yayin gwajin. Ya ce ya kamata a ce makamin da aka harba ya yi tafiyar mitoci, to amma sai ya faɗa inda aka harba shi. Rahotanni sun ce an kashe mutum uku a wani abu da kafar yaɗa labaran Siriya ta kira hari ta sama da Isra'ila ta kai kan wata unguwa a Damascus. Wasu hotuna da aka wallafa a kafafen sada zumunta sun nuna yadda wuta ke tashi a cikin wasu rukunin gidaje a unguwar Kafar Sosa da ke Damascus ɗin. Yankin dai shine inda wani babban jami'in tsaro da kuma wasu jami'an tsaron Siriya ke zama. Sojojin Iran da ke bawa gwamnatin Siriya shawara su ma na zaune a wajen. Rahotanni sun ce wani hari ta sama da aka kai irin wannan watan a shekarar da ta wuce, wanda Siriya ta ɗora wa Isra'ila alhakin kai shi, sun yi sanadin rasa rayukan wasu ƙwararrun sojojin Iran. Kafofi da dama ne suka gabatarwa da BBC shaida akan wani hari ta sama da Ukraine ta kai kan wani sansanin horar da sojojin Rasha da ke yankin Donetsk a gabashin Ukraine din da Rasha ta mamaye. Sashen Rashanci na BBC ya ce a kiyasin da aka yi, ana ganin an kashe sojojin Rasha akalla 60. Rahotanni sun ce hare-haren makamai masu linzami biyu ne suka fada kan sansanin da ke kusa da wani ƙauye a kudu maso yammacin Donetsk din a jiya Talata. A wani labarin kuma, bayan ƙwace Avdiivka da Rasha ta yi a makon da ya wuce, shugaba Putin ya ce dakarunsa na ƙara samun nasara a wasu yankunan. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a arewacin India sun harba hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa manoma masu zanga-zanga a yayin da suka ci gaba da macin da suke a Delhi, inda suke buƙatar a tabbatar musu da ainihin farashin kayayyakin amfanin gonar da suke nomawa. Dubban manoma ne suka tara iyakar shiga birnin Delhi tare da manyan motocin kwashe kaya da kuma tirakta. 'Yan sandan sun sanya shingaye don hana masu wato zanga-zanga tsallaka iyakar. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin manoman, Sarwan Singh Bandir, ya bayyana cewa
हमें peacefully protest करने के लिए ये नाका खोल
Ya ce ya kamata gwamnati da cire waɗannan shingayen, a bamu dama mu shiga cikin Delhi don gudanar da zanga-zangar mu ta lumana. Mu ma fa mun yi zaɓe a zaɓen Prime Minister. Manoman, wanda yawancinsu daga Punjab suke, na buƙatar ƙara farashin kayayyakin amfanin gonar da aka yi musu alkawari a baya. Singapore ta ce za ta biya ma'aikatan jinya ta ƙarin garaɓasa albashin da ya kai dala 74,000 domin ƙarfafa musu gwiwa akan su tsaya tsayin daka don gudanar da aikin su yadda ya dace a yayin da ake fama da ƙarancin ma'aikata a ƙasar. Ministan lafiya na ƙasar Ong Ye Kung ya ce za a kuma ƙara wa ma'aikatan jinyar yawan shekarun ritaya.
He said that COVID-19 had exacerbated the nursing shortage in Singapore with a higher
Wakilar BBC ta ce annobar corona ce Annobar corona ce ta janyo ƙarancin ma'aikata a Singapore da ma'aikatan jinyar da suka zo da ƙasashen wajen ma da suka koma ƙasashen su. Ƙasar dai na fama da masu yawan shekaru, a inda aka kiyasta cewa nan da shekara ta 2030 za a samu mutanen da ke da shekaru 65 zuwa sama a cikin mutum huɗu na 'yan ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniyar. To madalla, bari mu fara rahotannin namu daga yankin tafkin Chadi, inda rundunar haɗin gwiwar tsaro ta tafkin Chadin, wato Multinational Joint Task Force, ta ce ta kashe gwamman 'yan ƙungiyar Boko Haram sannan ta ƙwace makamai masu dama a ci gaba da kakkaɓe 'yan ƙungiyar daga yankin. An dai shafe fiye da shekaru 10 ana yaƙi da 'yan Boko Haram a tafkin na Chadi. Ga ƙarin bayanin da mai magana da yawon rundunar, Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi, ya yi wa Usman Minjibir kan nasarorin da suke samu a wannan yankin.
Wannan yunkuri da Multinational Joint Task Force take yi ya haifar da nasarori a dukkan yankunan wannan runduna guda huɗu da suke a Chadi, Kamaru, Najeriya da Nijar daga 10 ga wannan watan zuwa 20 na wannan watan na Fabrairu na wannan shekara.
To misali idan ka haɗa, za ka iya cewa su waɗannan 'yan ta'adda nawa aka kashe, nawa aka kama?
Idan ka haɗa ɗan ta'adda da aka kashe fiye da guda 30 ko fiye da haka, saboda akwai wanda aka kashe ta sama jiya.
Abin da wani zai mamaki, wato har yanzu Boko Haram tana da ɗan wato farcen susa a nan yankin kenan na Lake Chad.
Eh to, ka san yanki ne wanda yake ya ƙunshi ruwa da tsibirai da dama, saboda haka kakkaɓe 'yan ta'adda daga yankin yana zai ɗan ɗau lokaci, amma dai akwai ci gaba sosai a aikin da ake ke samu, amma dai kakkaɓe su ɗin yana buƙatar ɗan lokaci, amma yanzu nasarorin da ake samu an kama hanya zuwa tsaftace yankin nan gaba ɗaya insha Allah.
Amma me yasa kuna wannan yankin zaka ji wani sa'in sukan ɗan ɓace muku ne haka, akwai wani wasu hanyoyin ratse da suke biyowa ne sai su zo su yi hare-hare a nan kamar Borno haka?
Eh to, ai ka san mu ƙoƙarin mu a kowane lokaci, idan ka duba nasarorin da muka samu, nasarori ne wanda suke daƙile tun daga cikin tafkin kafin ma su fito waje. So kuma ka san a aiki irin wannan akan samu ƙalubale nan da can, amma dai gaskiya nasarorin sun wuce ƙalubalen gaske.
Misali akwai masu cewa jamhuriyar Nijar ta janye jikinta daga wannan runduna taku. Me gaskiya hakan?
Kamar yadda na sha faɗi a takardar manema labarai da nake samu hannu, wanda na samu hannu a waccan shekarar ɗin ta gari, cewa babu wata takarda a hukumance da ta ce Nijar ta fita daga wannan runduna ta Multinational Joint Task Force. Asali ma rukuni na huɗu na wannan ƙungiyar suna ci gaba da ayyukansu kamar yadda suka saba, na kuma samun nasarori sosai.
Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi kenan, mai magana da yawon rundunar MNJTF. To ba a bar mu je Najeriya, inda Majalisar Dattawan ƙasar za ta binciki yadda aka kashe naira tiriliyan 30 wanda ta ce an yi almubazarancin su a zamanin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta hannun babban bankin ƙasar, wato CBN. A yau ne dai majalisar za ta kafa wani kwamiti na musamman domin yin binciken. Hakan dai ya biyo bayan wani rahoto da zauren majalisa ya karɓa a jiya daga kwamitin haɗin gwiwa kan bankuna da cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe da kuma inshora da sauransu. Ga Habiba Adamu da ƙarin bayani.
Majalisar Dattawan ta Najeriya ta amince da a yi binciken yadda aka kashe kuɗaɗen ne bayan karɓar wani rahoto daga kwamitin haɗin gwiwa kan harkokin banki da inshora da cibiyoyin hada-hadan kuɗaɗe da sauransu. Yayin da ta ɗora laifin amincewa da kuɗaɗen ba tare da bin ƙa'ida ba kan majalisa ta tara da ta gabace ta. Shugaban majalisar dattawan Godswill Akpabio ya bayyana wa zauren majalisar cewa tsohuwar majalisar dattawan ta amince da naira kusan tiriliyan 23 ba tare da gwamnatin Muhammadu Buhari da ta shuɗe ta bayar da bayanai kan abubuwan da za a yi da kuɗaɗen ba. Haka kuma majalisar ta yanzu ta amince da naira tiriliyan 7 a matsayin kuɗin ruwa na kuɗaɗen. Lamarin da ya sa kuɗaɗen da ake magana a kansu yawansu ya kai naira tiriliyan 30. Sai dai shugaban majalisar ya yi nuni da cewa wadaƙa da kuɗaɗen da aka yi shi ya jefa ƙasar cikin halin bashin da take ciki da matsalar abinci da ta tsaro. Babban bankin ƙasar ne CBN ƙarƙashin tsohon gwamnan bankin Godwin Emefiele ya baiwa gwamnatin Buhari rancen kuɗaɗen don cike giɓin kasafin kuɗin ƙasar. Sai dai kawo yanzu babu cikakken bayanan yadda aka kashe su.
Tsohon shugaban majalisar, Sanata Ahmed Lawal, ya shaida wa zauren majalisar a jiya cewa tana da damar yin bincike akan duka abin da take ganin ba a bi ka'ida ba kuma ya saba kundin tsarin mulki. Sai dai babban abin da 'yan Najeriya ke buƙata a yanzu, a cewar sa, shine samar musu da abinci da kuma magance tsaro. Haka kuma wasu 'yan majalisar sun nemi kare matakin da tsohuwar majalisar dattawan ta ɗauka a wancan lokaci. Haka kuma wasu basussukan da majalisar ta tattauna a jiya sun hada da shirin baiwa manoma rance na Anchor Borrowers da wasu makudan kuɗaɗe da aka baiwa jihohin ƙasar da wasu kamfanoni waɗanda wasunsu har yanzu ba kai ga biya ba. A yau ne majalisar za ta kafa wani kwamiti na musamman da za a ɗora alhakin binciken yadda aka yi da kuɗaɗen. 'Yan Najeriya da dama ne dai za su so ganin an yi wannan bincike don bankaɗo inda kuɗaɗen suka shiga. Sai dai ganin ba wannan ne karan farko ba da majalisar ke yin bincike kan kuɗaɗen da ake zargin an kashe su ba bisa ka'ida ba, amma daga bisani sai ka ji shiru. Wasu na ganin a yanzu ma ba lalle ne ta sauya zani ba. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To daga batun kuɗi a Najeriya sai kuma na siyasa. Jam'iyyar APC mai mulki ta bayyana zaɓen fidda gwanin da aka gudanar ranar Asabar a jihar Edo a matsayin wanda bai kammalu ba. Sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa, Barista Felix Morka, ya ce hukumar gudanarwar jam'iyyar ta yanke shawarar cewa ba a kammala zaɓen fidda gwanin ba, kuma yanzu ta sanya ranar Alhamis domin a kammala shi. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman na ɗauke wato Elleman na ɗauke da ƙarin bayani.
Uwar jam'iyyar ta APC da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, a sanarwar da ta fitar bayan shugabannin jam'iyyar sun yi wani taron gaggawa a sakataren jam'iyyar, sun ɗau wannan mataki sakamakon rudani da aka shiga a tsakankanin 'yan takarar fidda gwani na gwamna a jihar Edo. Taron ya biyo bayan sato kasa katse da ta taso bayan zaɓen da aka gudanar a ranar 17 ga watan Fabrairu, wanda ya samar da mutane uku da kowanne ke ikirari cewa shine halattaccen ɗan takarar gwamnan jihar Edo ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ta APC. Na tambayi daraktan watsa labaran jam'iyyar ta APC, Malam Bala Ibrahim, ko menene dalilin da yasa suka ayyana zaɓen fitar da gwani da aka gudanar na jam'iyyar APC a jihar Edo a matsayin wanda bai kammala ba?
Wato ya zamo dole ne a ɗau matakin dakatar da ba da sakamakon zaɓen saboda akwai wasu matsaloli da aka samu waɗanda yake ana ganin sun shafi sahihancin gudanar da zaɓen da kuma yadda aka tattara sakamakon zaɓen. A saboda haka, tunda ita jam'iyya tana so a yi wa kowane ɗan takara adalci, ba zai yi kyau ba a ce an yi aiki da wani ɓangare yayin da wasu kuma suke korafin cewa an yi wasu abubuwa wanda yake sun tauye haƙƙin su 'yan takaran da kuma adalcin sakamakon zaɓen. Wannan shine dalilin da yasa aka dakatar, aka ce a sake zuwa a gudanar da zaɓen domin a biya kowa bukatarsa, a share masa hawaye.
Wato haka na da nasaba da abubuwa daga cikin 'yan takarar da suka yi ikirari cewa kowane shine halattaccen zaɓaɓɓe kenan?
Eh, to akwai wanda aka ce shi ya ci zaɓen. To amma kuma wasu suna ja da yadda aka tantance aka ce shi ne ya ci zaɓen. Sun kawo kuma hujjojinsu, jam'iyya ta duba ta ga cewa eh, domin a faranta wa kowa rai ya kamata a gyara inda ake zargin cewa akwai wasu abubuwa da suka gudana ba daidai ba.
Zuwa wani lokaci ne za a sake gudanar da zaɓe kenan?
Gobe Alhamis 22 ga wannan wata za a sake gudanar da wannan zaɓe, kuma da ƙarfin Allah muna fata cewa komai zai tafi daidai.
Idan dai za a iya tunawa, shugaban kwamitin zaɓe na zaɓen fidda gwani na gwamna, Hope Uzodinma, ya sanar da Dennis Idahosa a matsayin wanda ya lashe zaɓen, yayin da jami'in zaɓe Stanley Ogoja ya bayyana Monday Okpebholo a matsayin wanda ya lashe zaɓen. A wani labari kuma, Ojo Babatunde, wanda ya ikirari cewa shine ya wakilci baturen zaɓe kan sakamakon zaɓe a dukkanin ƙananan hukumomin jihar Edo, ya bayyana Anamero Dekeri a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Bayan rudani da ya biyo baya da Keri da Okpebholo, da kowannensu ya nemi da a mallakar masa takardar shaidar cewa shine halattaccen wanda zai tsawa jami'ar APC ta
14 agogon GMT da Ghana da Masaliyo. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To.
Gaba cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, inda gwamnati ta yi barazanar ɗaukar matakin ladabtarwa akan duk wani ma'aikacinta da ta samu da laifin fitar da takaddunta na sirri ga jama'a. Amma yanzu bari mu nufi ƙasar Siriya. Rahotanni sun ce an kashe mutum uku a wani abu da kafar yada labaran Siriyar ta kira hari ta sama wanda Isra'ila ta kai kan wata unguwa a Damascus. Wasu hotuna da aka wallafa a kafafen sada zumunta sun nuna yadda wuta ke tashi a wato take tashi a cikin wasu rukunin gidaje a unguwar Kafr Sosa da ke Damascus ɗin. Ga Bilkisu Babangida da ƙarin bayani.
Gundumar gida ce ga manyan jami'an tsaro da rassan ofisoshin tsaro a ƙasar. Masu ba da shawara kan harkokin sojin ƙasar Siriya na ƙasar Iran su ma na da zama ne a gundumar. Kana manyan jami'ai na rundunar Revolutionary Guards ta ƙasar Iran da ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon na yawan zuwa yankin. Waɗannan da ke zaune a yankin sun bayyana abin da ya faru. Wannan cewa take, ina cikin makaranta sai na ji manyan ƙara har sau uku a jere. Mutane sun firgita sai suka fita waje. Duka mun tattaru muka fara kuka. Ita kuma wannan cewa take, mun razana, na bar komai a baya na fito nan. Warin marar daɗi ne a nan. Wannan abin da bai kamata ba ne akan ƙananan yara. Shi ko wannan cewa yake, abin bakin ciki ne, bani da wani katabus. Wannan gunduma ce ta gidajen jama'a kuma duk waɗannan fararen hula ne. Akwai makarantun ƙananan yara a nan daga firamare zuwa sakandare. Babu wani abu a nan, fararen hula ne kaɗai sai unguwannin fararen hula. Rundunar sojin Isra'ila dai har yanzu bata ce ofan ba game da faruwar lamarin, amma kuma a baya ta yi kirarin kaddamar da ɗaruruwan hare-hare ta sama a wasu sansanoni a ƙasar ta Siriya da ta ce suna da alaƙa da ƙasar Iran da kuma ƙungiyoyin ƙawance na masu riƙe da makamai. Ta kuma ba da rahoton ƙara zafafa kai hare-harenta tun bayan fara yaƙin ta a zirin Gaza a cikin watan Oktoba a wani martani na hare-haren tsallakan kan iyaka kan Isra'ilar da ƙungiyar Hamas da sauran ƙungiyoyin da ƙasar Iran ke marawa baya a ƙasashen Lebanon da Siriya suka kai, da suka ce suna yi ne don nuna goyon bayan su ga ƙungiyar Hamas da Falasɗinawa. A watan da ya gabata ne dai wani hari a birnin Damascus na ƙasar ta Siriya da aka ɗora alhakinsa akan Isra'ila ya hallaka manyan jami'an rundunar Revolutionary Guards ta ƙasar Iran da sauran wasu jami'an tsaron ƙasar Siriya.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To idan muka je jamhuriyar Nijar, hukumar abinci ta duniya ce ta ce ta yi shelar neman tallafi domin taimakawa mutane akalla miliyan 3.2 a ƙasar waɗanda ka iya faɗawa cikin ibtila'in yunwa mai tsanani a lokacin rani daga watan Yuni zuwa Agusta na wannan shekarar. Wannan dai na cikin sanarwar da hukumar ta fitar, ta kuma ƙara da cewa ana buƙatar dala miliyan 100 wato 182.1 domin tallafawa ƙoƙarinta na ƙarfafa juriya a duk faɗin yankin Sahel har tsawon watanni 12. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta aiko mana.
A cikin wannan sanarwar, hukumar abincin ta duniya ta bayyana cewa tasirin rikice-rikice da rage bukatun jin kai da kuma rashin hanyar samun mafita mai ɗorewa sun jefa mutane cikin yunwa da rashin abinci mai gina jiki. Sai dai sanarwar ta kara da cewa duk da ingantaccen tasirinsa akan iyalai da al'ummomi, shirin haɗin gwiwa na Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Sahel na fuskantar barazanar dakatarwa saboda ƙarancin abinci da kuɗaɗe. Daga watan Maris na 2024 nan, hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya za ta rage ko dakatar da ayyukanta a duk faɗin Sahel, musamman a jamhuriyar Niger. Duba da karuwar manyan bukatu na jin kai a yammacin Afirka da tsakiyar Afirka, shirin samar da abincin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira ga gwamnatoci da abokanan hulɗarsu da su ci gaba da aiwatar da tsare-tsarensu a waɗanda ke taimakawa al'ummomin da abin ya shafa. Wannan mataki, in ji sanarwar, zai taimaka wajen kaucewa koma baya ga nasarorin ci gaban da aka samu mai wahala a cikin yankin, kuma zai taimaka wajen rage bukatun jin kai na tsawon lokaci. Tun daga shekarar 2018 hukumar abinci ta duniya take aiki tare da gwamnatocin ƙasashe da kuma haɗin gwiwar abokanan hulɗa kan shirin juriya a cikin ƙasashen Sahel, musamman a Burkina Faso, Chadi, Mali, Mauritania da Niger. Kuma al'ummomin yankin da hukumar abinci ta duniya sun aza tubali mai ƙarfi na tsarin abinci mai inganci wanda ke ba da damar samar da abinci mai gina jiki da aka noma gida. Sanarwar kuma ta ce fiye da eka 290,000 na gurɓataccen ƙasa aka farfaɗo da su, waɗanda mutane miliyan 4 suka amfana da tallafi a fiye da ƙauyuka 3,200 a ƙasashen biyar. An kuma samarwa iyalai kayan aiki, dabaru da abubuwan more rayuwa waɗanda suke buƙata domin karya lagon talauci. A Jamhuriyar Nijar kaɗai, in ji sanarwar, mutane rabin miliyan ne ke samun tallafin na shirin Hukumar Abinci ta Duniya ba buƙatar taimakon jin kai a shekarun 2022 da 2023, lamarin da ke ba da damar ajiyar kuɗi dala miliyan 54 daga kasafin kuɗin gwamnati don ba da agajin gaggawa a lokaci. Margot van der Velden, muƙaddashin daraktan yankin Hukumar Abinci ta Duniya na Afirka ta Yamma, ya ce dole ne a haɗa kai don ganin an samu matakan gaggawa ta hanyar zuba jari na dogon lokaci. A cikin irin wannan yanayi, duka wani cikas ga ƙoƙarin ƙarfafawa juriya na iya haifar da sakamako mai tada hankali akan wadatar abinci na iyalai mazauna yankunan karkara, tare da yiwuwar raguwar noma da asarar kuɗin shiga. Shekaru 10 na ci gaba mai wahala na iya tafiya ga banza tare da jefa rayuwar miliyoyin mutane cikin haɗari. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa, daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.
To daga batun cimaka sai kuma na siyasa, amma a ƙasar Senegal, inda ministan shari'a ƙasar ya sanar da sakin fursunonin siyasa 344 a wani mataki na rage tashin tashinar da ake fama da ita na ɗage lokacin zaɓen shugaban ƙasa. Ana dai kallon Senegal ɗin a matsayin wadda ke tabbatar da demokuraɗiyya a yammacin Afirka. Ranar Lahadin makon gobe ne ya kamata a yi wannan zaɓe a ƙasar, to amma shugaba Macky Sall ya ɗage lokacin, lamarin da janyo dubban 'yan ƙasar fantsama kan tituna domin zanga-zanga. Kuma kawo yanzu ba a sanar da lokacin da za a yi zaɓen ba. Ga Bilkisu Babangida ta sake dawowa da wannan rahoton.
Ministar Shari'a ta ƙasar ta Senegal, Aissata Tall Sall, ta sanar da sakin masu zanga-zanga kusan 400 da aka cafke tare da garkame su a gidan yari lokacin zanga-zangar siyasa ta watan Maris ɗin shekarar 2021 da watan Yulin shekarar 2023. Aissata Sall bata yi nuni da koshin za a sako Usman Sonko da kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa Bashiru Diomaye Faye ba. Ta dai bayyana cewa ya abin da za ta iya bayyanawa shine wannan ba sakowa ta kowa da kowa ba ce. Waɗanda aka sako ɗin, a cewar ta, sun shafi batutuwan da aka tantance ɗaya bayan ɗaya ne a bisa yadda tsarin gudanar da shari'a ya tanadar. Ministar shari'ar ta kuma bayyana cewa sakin fursunonin siyasar na da nufin sanyaya tashin hankalin da ke faruwa a ƙasar ne. Zanga-zangar siyasar a ƙasar ta Senegal sun haifar da cafkewa da mace-mace na baya-bayan nan da ta yi sanadiyar mutuwar mutane uku lokacin gangamin akan soke zaɓukan ranar 25 ga watan Fabrairu. Aissata Sall ta bayyana cewa ana kan gudanar da bincike don gano waɗanda ke da hannu. A halin da ake ciki kuma, 'yan takara 15 a zaɓen ƙasar ta Senegal da aka jinkirta ne suka zargi shugaba Macky Sall da mummunar manufa, kana suka ce za su ɗauki matakin tabbatar da an gaggauta samar da sabon lokacin gudanar da zaɓen. Sanarwar na zuwa ne a yayin da gamayyar ƙungiyar fararen hula ta Arsunu Election ko Kare Zaɓenmu ke cewa ta shirya gudanar da sabon gangami a ranar Asabar mai zuwa. Gamayyar dai na yin kira da a gudanar da zaɓen kafin ranar 2 ga watan Afrilu, lokacin da wa'adin mulkin shugaba Macky Sall zai kare a hukumance.
A gaida Bilkisu Babangida. To yau ce ranar harshen uwa ta duniya, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin fayyace mahimmancin harshen uwa ga ci gaban ilimi. Ƙwararru a Najeriya dai na cewa lokaci yayi da za a koma yin amfani da harshen uwa a matakin farko kafin harshen aro. Dr. Mika'ilu Ibrahim ma'aikaci ne a ɓangaren kawo ci gaban ƙasa da ƙasa a ofishin jakadancin Birtaniya, kuma ya yi wa wato Usman Minjibir ƙarin bayani.
Ya zama yaro a ajin farko da na biyu da na uku yana da littafi wanda an rubuta shi da harshen da idan ya koma gida shi mahaifiyar shi ke magana da shi, shi babansa ke magana da shi, idan ya je masallaci ko wani wurin ibada da shi ake magana. Wani abu na farko kenan. Sannan idan malami ya shiga cikin aji da wannan harshen, yanzu kamar a ce Hausa a wurare irin Kano, Sokoto, Zaria, idan malami ya shiga da wannan harshen zai amfani domin ya fahimtar da yaron karatu. Sannan idan za a yi mai yaron jarabawa, da kuma wannan harshen za a yi mishi jarabawa domin a gane ya gane ko bai gane ba. So wannan shi ake nufi da amfani da harshen uwa domin gudanar da ayyukan ilimi.
Daga wani mataki zuwa wani mataki kuke magana?
Daga matakin farko aji ɗaya zuwa na uku. To daga nan kuma tunda an san cewa ƙasanmu ana amfani da harshen Turanci da kuma wasu ɓangaren duniya, to sai a fara ƙoƙarin komawa ga harshen Turancin.
To amma kamar wani zai ce abu ne mai wuya ka koya wa yaro kamar bai da foundation, wato abin da ake cewa kamar ɗan ba da turancin nan, misali Hausa ya iya ko Yarabanci ko Ibo, sai bayan ya shiga aji uku kuma kawai sai aka juya zuwa Turanci, anya ko zai kama abubuwa? Kamar akwai wahala.
A sosai ko. So abu ne wanda yana da tsari. Akwai hukuma wadda ake kira Nigeria Education Research and Development Council ta Nigeria, wadda ke kula da tsara yadda ke gabatar da ilimi. Ta yi wani kundi da ake kira National Language Policy, wato manufan Najeriya Kan yadda za a amfani da harshe domin gabatar da ilimi. Ta yi bayani daki-daki akan yadda za a wannan aikin. Yaushe za a kawo harshe na uwa kamar a ce Hausa ko Yarbanci ko Ibo ko Fulatanci, Kanuri, duka akwai wannan. Sannan ya za a riƙa jefa Turanci ciki, sannan yaushe za a tashi daga shi harshen uwa gaba ɗaya a koma Turanci. So abun daki-daki ne, kuma an yi shi akan tabbatar da an kai na cewa haka aka gwada a Najeriya a wasu lokuta aka samu nasara, sannan haka ake yi a wasu ƙasashe ana samun nasara.
Mun ga yadda arewacin Najeriya, sakamakon yadda ake amfani da harshen Hausa tun daga farko har zuwa gaba, za ga mutum ya zo jami'a baya iya turancin, ya zo neman aiki ya haɗu da 'yan kudu baya iya tserereniya da su wurin samun wannan abin. Ba kwa tunanin wannan abin zai zo ya samu illa ga musamman mutanen arewa?
A ko kusa, ko kusa, ai matsalar da ake gani matsala ce ta taɓarɓarewar ilimi, ba matsalar harshe ba. Ita makaranta gaba ɗaya ka shiga ajin ƙila bai cikin yanayin da ya kamata. Shi kai ne malamin ba a kula da a tabbatar cewa ya zo makaranta ya yi aikin da ya kamata ya yi ba. Kayan aikin kuma ƙila su ma ba su isa ba. To in aka zo aka tattara dukkan wannan laifin an ka aza ma amfani da harshe, ai abin da ke faruwa a makarantun nan shine ba ma amfani da ake da kowane harshen ba. Kawai dai abu ne ake na surkulle, a shiga nan a shiga can, babu wani tsari. Amma abin da muke cewa shine yanzu a dawo ma wannan tsarin wanda an gwada ya yi aiki. Idan kana magana da mutane waɗanda suka karatu aƙalla 'yan shekara 60 zuwa sama, za su gaya ma cewa su haka aka koya musu. A aji ɗaya, biyu, uku ɗinsu sai da suka natsu, suka sha, suka kwankwada, suka ƙoshi da harshen su, sannan ana jefa musu turancin, sannan haka suka juya suka kama turancin, kuma kamawar ta yi mashi sauƙi.
Dr. Mikael Ibrahim kenan, ma'aikaci a ɓangaren kawo ci gaban ƙasa da ƙasa a ofishin jakadancin Birtaniya da ke Najeriya. To gwamnatin Najeriya ta yi barazanar ɗaukar matakin ladabtarwa akan duk wani ma'aikacinta da ta samu da laifin fitar da takardunta na sirri ga jama'a. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta fitar da takardar gargaɗi ne daga ofishin shugabar ma'aikatanta Dr. Folashade Yemi Esan da cewa yadda ake fitar da takardun sirrin nata inda ake ganin su barkatai a shafukan sada zumunta da muhawara na jama'a, abin na kunyata gwamnati, kuma dole ne ta dakatar da hakan ta hanyar ladabtar da duk ma'aikatan da aka samu da laifi. A dangane da wannan mataki na tambayi wani tsohon darakta a ma'aikatar yada labarai ta gwamnatin tarayyar Najeriya, Mr. Peter Dama, wanda ya ce lallai abu ne da ya kamata.
Da akwai doka wanda tun lokacin Baturai da suka shigo ƙasar na ake kiranta Official Secret Act. Kai kana ma'aikaci bai kamata ka fita ka faɗa wani abu ko ka ɗauki wani sirrin gwamnati ka fita da shi ba. Ma'aikata ba irin ma'aikata irin tamu ta da ba. Ma'aikata ne wanda ina ji ba su gogo cikin aikin kuma da abin da ya kamata su yi ba. Na biyu, ma'aikata da akwai damuwa a abin da suke gani in bai cancanta ba, kaga su sun san cewa abin ma yana zai dame su, zai dame yan uwansu, zai dame kowaye nasu. To dole ne su so su fita da wannan sirri domin marmaza su ba su da inci da za su tsaya su yi magana da gwamnati. Domin gwamnati 'yan siyasa ne aka naɗa minista, aka naɗa 'yan siyasa, su ne manya-manya. Idan ana yin abin da zai ma jama'a kyau, zai ma jama'a daɗi, kaga ma'aikacin gwamnati ba zai fita da sirrin gwamnati ce yana watsawa ba.
Gwamnatin Najeriya dai ta umarci manyan sakatarorin ma'aikatanta da su gaggauta zamanantar da hanyoyin gudanar da ayyukan gwamnati daga amfani da takardu zuwa hanyoyin kwamfuta don rage yawan waɗarin takardu a hannun jami'anta da take ganin hakan zai iya rage baza sirrin nata. Muhammad Annur Muhammad, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To masu sauraro, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com wallafa labarai. A shafinmu na kai tsaye babban labari na cewa DSS ta gargaɗi NLC kan ƙudurinta na shirya zanga-zangar tsadar rayuwa. Wani tauraron ɗan Adam zai faɗo kan duniya a yau Laraba, shi ma yana nan a shafinmu. Sannan rundunar sojin Najeriya ta kammala bincike kan harin Tudun Biri na Kaduna. Tagwaye manne da juna da aka fitar da ran su na baiwa da aka fitar da ran za su rayu suna baiwa duniya mamaki. Akwai wannan labarin da kuma me yasa 'yan Najeriya ke zanga-zanga. To baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Abdu Halilu ya haɗa shi, Daniel Ocha ya sada ni da ku. A madadin sauran abokanan aiki, Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.